Dalili guda bakwai da Tinubu yake rushe jam'iyyun adawa, saboda dalili bakwai da yake ƙoƙarin ya ga cewa shi kaɗai ne, kar wani jam'iyya ya yi takara da shi, baya son adawa. Na farko shine yana tunanin zai faɗi zaɓe. Unity, haɗin kai na sauran jam'iyyu da suka zo suka haɗa jam'iyya ɗaya, Peter Obi, El Rufai, Atiku Abubakar, Aregbesola, Amaechi, Kwankwaso, Tambuwal, da suka haɗa kai a jam'iyyar ADC za su yi facing ɗin jam'iyyar APC, ya ba wa Tinubu tsoro matuƙa cewa wayannan mutanen, wayannan big wigs na politicians, manya-manyan 'yan siyasa, haɗuwansu barazana ne gare shi kuma alamun faɗuwa ne, saboda yana tunanin cewa wayannan 'yan siyasan suna da jama'a kuma grassroots politicians ne wanda za su iya ja masa cikas a 2027. Shi yasa yake ƙoƙarin ya ga yayi destroying ɗinsu kafin zaɓe. Yana so a koma monarchical system of government, yana so ya ci gaba da mulki shi ɗaya, baya son adawa. Kuma abun mamaki a nan ma shine ba wai shekara 8 yake so ya yi ba, yana so ya yi mulki ne har abada. Bola Tinubu yana so ya yi mulki har abada. Na biyu, dalili na biyu da yake rusa jam'iyyar adawa na biyu shine mutanen arewacin Najeriya 99% sun gane cewa Muslim Muslim ticket yaudara ne. Ya yi amfani da ticket ɗin saboda ya yaudari mutane, kuma ya yi amfani da ticket ɗin ya ci zaɓe. Amma mafi yawan mutanen da suke shan wahala ko mafi yawan mutanen da wannan ticket ɗin yake musgunawa, cin mutunci, kuma ba su samu komai a wannan jam'iyyar ba, su ne 95% mutanen arewacin Najeriya. Na farko shine da ya ci zaɓe sai ya zamana cewa ma baya yi da su, manya-manyan muƙami bai ba mutanen arewacin Najeriya ba, sai ya ɗauki mutanen yankinsa, mutanen yankinsa ma musamman mutanen Lagos, ya ɗauki muƙaman nan ya ba su. Mutanen arewa 99% suka gane cewa an yaudare su, an yi amfani da Muslim Muslim ticket, amma ba don musulunci ba, an yi ne saboda a ci zaɓe, kuma an yaudare su. Wannan dalilin shine zai kai Bola Tinubu ga faɗin zaɓe a 2027. Na uku shine Lagos Central Agenda. Sauran state na Najeriya, musamman yankin North, Northwest, North East, South East, South South, sun gane cewa Tinubu Central Agenda Lagos ne kaɗai. Ya za a iya gina Lagos? Idan kuka duba shine ya yi coastal highway Lagos to Calabar, ya ware 14 to 16 trillion. Ba a je ko ina ba, kuɗin ya ƙare, an je an karɓi bashi. Wannan na farko kenan. Lagos Port ya ware 1 trillion, Seaport ya ware 1 trillion, Lekki International Airport ya ware 460 billion US dollars, Information Infrastructure ya ware 716 billion. In fact, almost 17 project wanda ake a Nigeria gaba ɗaya a Lagos ne. Wannan yana nuni cewa Lagos ne shine central agenda nashi, ba mutanen Najeriya ba ko sauran yankunan ba abin da ya shafe su. Shi dai yana amfani da kuɗin Najeriya yana gina Lagos kaɗai, amma ba ruwan shi da kowane yanki. To sauran yankin sun gane cewa ba ruwansu da shi. Hakan nan dalilin da zai kada shi a 2027 election. Wannan na farko kenan. Dalili na huɗu shine mutane suna tunanin cewa zai ɗauke birnin tarayya daga Lagos. Mutane suna tunanin yana da hidden resentment, yana da wani ɓoyayyen manufan zai ɗauki birnin tarayya daga Lagos zai kai ta Lagos. Dalili a nan shine manya-manyan infrastructure ko kuma manya-manyan institution da ke Lagos, irin BOA headquarter ya kai ta Lagos, NIMASA headquarter ya kai ta Lagos, FAAN headquarter ya kai ta Lagos, CBN unit guda, consumer unit ya kai ta Lagos, payment system ya kai ta, regulation service ya kai ta. All five unit wanda cikakken unit wanda ake ji da shi a CBN ya ɗauke su ya kai su Lagos. Duka wannan headquarters ɗin duk ya kai su Lagos. Wannan shine yake nuni cewa ba sai an gaya maka cewa ba birnin tarayya ta cika birnin tarayya ne saboda wannan institution da ke nan, su BOA, su FAAN, su NIMASA, dukkan su nan shine ya sa birnin tarayya ya cika ya zama birnin tarayya. Ɗauke su daga Abuja a kai su Lagos a hankali yake nuni cewa akwai suspicious calculation cewa birnin tarayya nan gaba zai koma Lagos. Wannan dalilin zai yi saurin kada shi a 2027 saboda mutane sun gane hidden resentment ɗin shi.
Dalili na biyar da zai iya faɗi a zaɓe shine shi Bola Tinubu bai da jama'a. Yana amfani da manya-manyan 'yan siyasa ne, ya yi amfani da jama'ansu da kuɗi wurin winning zaɓe, musamman 2023 election. Ya amfani da El-Rufai, El-Rufai mobilizing mishi mutane a Northern Nigeria, kuma suka yi zaɓe Muslim Muslim ticket. Yanzu kuma ya gano cewa El-Rufai da ya mobilizing mutane, wanda shine ya rubuta blueprint of how to win election, yana tunanin shi zai ja masa cikas, shi yasa ya ɗaure shi da sauran mutanen arewacin Najeriya. Yana tunanin su ɗin suna da jama'a kuma za su iya commanding respect, za su iya faɗin magana a ji, you understand, kuma za su iya amfani da bakin su wurin kada wannan gwamnatin. Shi yasa ya kama El-Rufai da kuma ire-irensa. So irin wayannan babu shi a gwamnatinsa yanzu. Wayannan kaɗai ya isa dalilin da yasa zai iya faɗi a zaɓe. Na shida, ya ce zai gyara wutan lantarki. Ya ce in bai gyara wutan lantarki ba, to ya ce kar a zaɓe shi. Wannan dalilin 'yan adawa za su yi amfani da shi wurin kada shi a zaɓe. Wutan lantarki da ya ce in dai bai gyara ba, kar wani ɗan Najeriya ya zaɓe shi. Wannan yana cikin dalilin da za a yi amfani da shi wurin kada shi a 2027 election, insha Allah. Na bakwai, duk wani bashin da yake karɓa, duk wani bashin da yake yana funding ɗin aikin da ake a Lagos ne. Duk wani bashin da yake karɓa, zai je ya karɓi bashi, amma aikin da ake a Lagos yake funding, a ci gaba da aiki a Lagos. So ba ruwan shi da other state. Shi Lagos shine central agenda nashi, kuma mutane sun gano shi. Insha Allah a 2027 Bola Ahmed Tinubu zai faɗi zaɓe based on all these things, abubuwan da na mention. Wannan su ne dalilin da zai sa Bola Tinubu ya faɗi a zaɓe a 2027. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.